APC a jihar Kano ta ce ta ajiye wa Gwamna Abba katin jam'iyyar lamba 1. Wata amarya ta yi ajalin angonta ta hanyar zuba masa guba a abinci a jihar Jigawa. Ƙasar Australia ta soke lasisin aikin wata ma'aikaciyar jinya 'yar Najeriya saboda an same ta tana bacci a bakin aiki. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta bayyana cewa tana maraba da Gwamna Abba Kabir Yusuf bayan ficewarsa daga NNPP, tana mai nuna fatar zai sanar da shigarsa jam'iyyar nan ba da jimawa ba. Sakataren APC na jihar, Ibrahim Zakari Sarina, ne ya bayyana hakan yayin da yake amsa tambayoyi kan matakin da gwamnan zai ɗauka na gaba. Sarina ya ce kodayake gwamnan bai sanar da shigarsa APC a hukumance ba, jam'iyyar na sa ran hakan zai faru, inda ya jaddada cewa ƙofofin APC a buɗe suke gare shi da magoya bayansa. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi alƙawarin cimma kashi 100 na wadatar ruwan sha a faɗin jihar nan da ƙarshen shekarar 2026, yana mai cewa gwamnatinsa ta ƙara yawan samar da ruwa daga kashi 8 zuwa sama da kashi 30 cikin shekaru 2.5. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da shugabannin Cibiyar Ƙasa ta Harkokin Albarkatun Ruwa, wato National Water Resources Institute, suka kai masa ziyara a Kaduna. Gwamna Uba Sani ya danganta wannan ci gaba da aka samu wajen samar da ruwa da abin da ya kira cikakken gyara da sabunta kayan aikin ruwan jihar bayan shafe shekaru da dama ana watsi da ɓangaren, lamarin da ya jawo lalacewar muhimman kayayyaki a jihar. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wani sabon ango a ƙauyen Gauza da ke ƙaramar hukumar Jahun bayan da ake zargin ya rasu ne sakamakon cin abinci da amaryarsa ta dafa masa wanda aka saka masa guba a ciki. Lamarin ya faru ne a ranar 23 ga watan Janairun shekarar 2026, inda bayan cin abincin rana angon ya kamu da rashin lafiya mai tsanani kuma aka garzaya da shi asibiti, inda daga bisani aka tabbatar da rasuwarsa. Binciken farko ya nuna cewa 'yan sanda sun kama matar marigayin a matsayin babbar wadda ake zargi bayan da ta amsa laifin zuba masa maganin ɓera a cikin abincin. Ta kuma bayyana cewa ta tura 'yar uwarta domin sayo gubar, tare da cewa an tilasta mata auren ne daga iyayenta, abin da ta ce ya janyo aikata wannan mummunan lamari. Madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai taɓa yin sako-sako da aƙidunsa domin wata riba ta ƙashin kansa ba. Yana mai jaddada cewa gwagwarmayarsa ta siyasa ta daɗe tana wakiltar talakawan Najeriya. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a Kano, jim kaɗan bayan gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da wasu shugabanni sun fice daga NNPP. Kwankwaso ya ce tafiyar Kwankwasiyya ta ginu ne kan aƙida da manufa, ba kan kuɗi ko amfani na kai ba. Ya ce da a ce neman riba ce manufarsa, da tuni ya ɗauki wata hanya mai sauƙi ya bar tafiyar, amma ya tsaya tsayin daka saboda kishin talakawa da adalci. Hukumar Shari'a a Australia ta soke lasisin aikin jinya na wata 'yar asalin Najeriya, Chimzuroke Okembunachi, bayan an same ta da laifin yin barci sau da dama a bakin aiki yayin aikin dare a wata cibiyar kula da tsofaffi, lamarin da ya jefa marasa lafiya cikin hatsari. Rahoton Daily Mail ya ce kotun NSW Civil and Administrative Tribunal ta yanke hukuncin a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2026 cewa abin da Okembunachi ta aikata a watan Maris na shekarar 2024 ya kai matsayin laifin saɓa dokar ƙwarewar aiki, wanda ya sa aka cire sunanta daga rajistar ma'aikatan jinya. Okembunachi, mai shekaru 25, ta fara aiki a Hardy Aged Care da ke Goldfields a yammacin Sydney a watan Fabrairun shekarar 2024. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. APC a jihar Kano ta ce ta ajiye wa Gwamna Abba Kabir Yusuf katin jam'iyyar lamba 1. Wata amarya ta yi ajalin angonta ta hanyar zuba masa guba a abinci a jihar Jigawa. Ƙasar Australia ta soke lasisin aikin wata ma'aikaciyar jinya 'yar Najeriya saboda an same ta tana bacci a bakin aiki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya iso gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.